A yi doka a sa ta a cikin constitution cewa an hana shanu su yinka shiga daji suna kiwo. Sai dai kowa mai shanu ya killace shanun shi. Doka fa ke so a yi. Sannan kusan wani abu, an ce faɗin Najeriya nan duka-duka 70% duk daji ce. 70 cikin, wato inda muke samun kace Ibadan ne, Kano, Lagos da wayannan Kaduna, yannan in ka haɗa garurukan gaba ɗaya duka ba su kai 30% ba. Dukan ƙasashe da ƙauyukan Najeriya an tattara su ba su kai 30 cikin nawa ne? 30%. Duk sauran daji ne. Dajin nan kuma kamar yadda muke cewa ku yi addu'a Allah ya kawo mana ruwan sama, ga shi can itace na fitowa birjik iri-iri. Wannan itacen nan in ba a ci suka zama nama ba, in rani ya zo me suke yi? Za su bushe. Akwai mai amfana da su sun bushe, amma sun zama nama fa kowa zai ci. Sannan su mutanen da suke cewa a daina, ba wanda ya fi kwaɗayin suya kamar su. Na biyu, ba su san me rancin ba, ba su san me rancin ba. To ko America muke magana, kai na yi mamaki ma Ingila da muke magana har yanzu sun ware wurin da shanu ke zuwa su yi kiwo su dawo a cikin Ingilan, domin ya fi arha. Ruwan sama ne Allah zai saukar, shi Allah zai fitar da ciyawan, su je su ci ciyawa su dawo, su zo su kwanta. Ka ce a'a, wai sai dai a killace su. An ce saniya ɗaya a rana takan ci kilogram kusan nawa? Kusan mafi karanci kilogram 5 na ciyawa a rana. To me shanu 100, kun ga zama kilogram 500 ko? A rana fa ke magana. To a cikin shekara kwana 360 da nawa kilogram na ina zai ga ciyawan? Ba wani abu ba ne. In dai kai makiyayi ne kana koyi, Allah fa ce bai aiko annabi sai ya zama makiyayi. Kun san me yasa? Duk wanda iya makiyayi shi zai iya kuma kula da mutane. Nan dai ƙiyayya kawai, ƙiyayya, tsintsan ƙiyayya. A me ya kamata a yi? Grazing reserve ake cewa, grazing reserve. Bature da ya kama ƙasar nan ya yi mulki sai grazing reserve, sai ce wannan dajin ba maganan a zo a yi gona, ba maganan a yi shuka, ba maganan a yi gidaje, an bar shi ne kawai don dabbobi, kuma ba na kowa ba ne. Su masu zuwa da dabbobin ba nasu ba ne fa. Ku je ku yi kiwo lokacin abun nan damina ku dawo. Grazing reserve. Abin da kawai ake so, sai kuma hanyar in za ta ratsa cikin gari sai a yi musu hanyar da shanu za su bi, kamar highway ɗin nan da ake yi, su ma ga naku highway da za ku shiga daji. An raba komai tun bature. To yanzu grazing reserve ɗin ma sun ƙi yadda. An bi ana ta rarrabawa mutane suna yin gona ko suna yin gidaje. Shi ne kamuna faɗan nan fa tsakanin makiyaya. Sannan wani abu, shi wannan sanatan sai ya ce a yi wannan doka domin ita ce sababin da ya kawo rashin kwanciyar hankali ake faɗan makiyaya da me? Oh. Tun yaushe muka shiga daji muke cewa wannan yaƙin nan sababin shi faɗa ne tsakanin makiyaya da manoma, suna cewa a'a banditry, suna cewa a terrorism ne. Ko ba ka suke cewa? Sai yau kuka gane ba terrorism ba ne, ashe yaƙi ne tsakanin masu ɗabi'a guda biyu. To ya kuje lokacin Buhari, Buhari dai wani Na ji wani ɗan siyasa ya ce an buɗe babin shi ma bai so a yi maganan shi, a je a me a yi shiru kawai. Ya je Trump da yake shugaban America da ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Najeriya ya tura musu rubabbun jiragai, dole ku saya. Wasu Tucano guda 12, an kashe jimillar duk kuɗin, an kashe dala miliyan 500, dala miliyan 500, wanda majalisa ma bata sani ba. Haka ya ɗunguma, jiki na rawa, aka tura Amerika ungo kuɗin gaba ɗaya. Su kuma jiragen a hankali za su me, a hankali za su zo. Wane ne jirage ne masu farfela na wai ana so a dinga yaƙin makiyaya da shi? Ba zan ce makiyaya, a yaƙi makiyaya. Da aka siyo su kuma sai Amerika ta ce to ai ta kuma in ana yaƙin civilian ba za ta yadda ba, ba ta yadda a jefa ma civilian, domin can kuma akwai doka da ta hana. Sai aka ce to a yi sauri. Da wannan gwamnan ƙasar nan lokacin da shi Buhari aka taru cewa wai to tunda in ana so a yi amfani da wayannan jiragen kaɗan da aka ɗauko, in ana so a jefa bama bamai, to sai an mai da su terrorist. Saboda haka a je doka a ce wayannan makiyayan nan da suka ɗauko makami su ma suna yaƙi, kamar yadda 'yan sa kai su ma suka ɗauki makami suna yaƙin su, ko ba haka ba ne? Mu faɗi gaskiya. Akwai Dr. Abubakar Sadiq na ABU Zaria, ya ce farkon yaƙin nan ya fara Ɗan Sadau ne, da 'yan sa kai suka bi kiyaya suka kakkashe su. Shine farkon yaƙin, an san ranar da aka fara, an san Badar ɗin shi. Shine wasu. To shi wancan ya siyo jiragen da ba su da amfani, kuma baiwa a jefa ma 'yan IPOB. Ina kai? Ai ba su kashe mana sojoji kwanan ba, to ina kai ka jefa musu bom? Kun san dalili ai. Lokacin da Biafra ta zo, America da wa take? Da su take. France da wa take? Ingila kuma sai ta yi munafunci, sai ta tsaya tana jira ta ga inda akalan za ta yi. Da ta ga muna cin nasara sai ta zo. Ingila suka ba shi jiragen, da suka zo kuma baya da za a yi, sai gwamnanmu da su kuma shi ɗin suka haɗu suka ce a je a kai a yi doka cewa terrorist ne, domin ta America ta yi mata doka in dai terrorist ana nufi Islamic terrorist ne, ba wai wani terrorist ba. Sai ya haɗu a definition nasu, sai ya haɗu da Islam. Domin abinda Isra'il take yi meye yanzu? A wurinsu ba terrorism ba ne, domin musulmi ne ake me ake kashewa, ba terrorist ba ne wurinsu. Saboda haka sai aka yi sauri aka ce wayannan makiyayan nan da suka ɗauki makami, zan kuma ina da evidence, kare kan suka fara ɗauka, a mai da su terrorist. Buhari da wayan da suka taru suka je aka yi doka terrorist ne, su ya ba su ikon a dinga jefa mai bomb. Wallahi an kawo muna yarinya, muna yarinya, an kashe ubanta, an kashe uwarta, an kashe duk wanda ta sani, ɗan ƙaramar yarinya. Kuma aka ɗauke ta a wurga ta nan, a wurga ta can, a wurga ta can. Shi ya tura wa'annan makiyayan suke wannan bala'in barna a cikin ƙasa. Da suna yin wannan barna? To ai tura su aka yi. Shi ne muka ce ku ba tura su kuma ku ingiza su, su kuma sun tashi sai su je wanda bai ji ya gani ba su je su farmishi. Kun fahimta? A tsayar da wannan yaƙi. Da kansu sun fito yanzu suna faɗa a tsayar, ko ba su fito ba? Masu bi sun fito sun ce a tsayar, su ma sun gaji. A'a, domin sai an gama da su kakaf. Sai an gama da su kakaf. To wurin a gama da su kakaf ɗin kuma Wa ya gaya muku ba za su kare da mu kakaf ba su ma? Ko ne ya ba ku garanti? In soja ne sun kashe soja, in ƙauyuka ne sun kashe ƙauyuka, akwai wanda ba su taɓa ba? Jirgin sama ma an kaɗo shi. Masu son ayyakin nake gayawa, masu son ayyakin su ji. Alharbu sijal, alharb jal. Ba mai son yaƙi. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'a Allah wa yas'auna fil ardi me?
Sada.
Domin ka ce a yaƙi, wallahi mutane kaɗan, kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan. Ai ba mu son yaƙi. Wai a yaƙi a murƙushe su. Shi gwamnonin nan, wato ina zauna da gwamnoni in musu sharhi, ku ga yanda za mu yi maganin faɗan nan da yake faruwa, in musu sharhi, sai in ga mutum ya fahimta, ya gyaru, ya ce eh, haka ne. Amma yana zuwa yana haɗuwa da manya-manyan jami'an tsaro, to in ya fito sai ka ji ya canja magana. Sai nike zato, amma zato ne. Me yasa suke canjawa? Na farko, kuɗin da aka fitar a ce a yaƙi 'yan ta'adda, kuɗin wai daga wani ecological fund na gwamnoni ne, su suke tarawa su haɗu su sa hannu, aka fitar da miliyan dala kaza. Saboda haka in an zo maganar fitar da wannan kuɗi, in gwamna ne kai ma aka fitar, kun san Najeriya ba mai sa hannu kan kuɗi sai me? Sai ya samu. Allahu alam, zato ne, kun yi na ce zato. Na biyu, Turawa. Shi Bature sai sa maka wata ƙa'ida: we don't discuss, we don't dialogue with terrorists, ba ma magana da terrorist, kuma in kai aibi ne. Amma in shi ke faɗan ya ji wuta, sai kuma ya laɓe ya je yanka me, ya yanka negotiating da me a laɓe. Amma ku kakku yi, sai dai ku mutu. Haka suka yi negotiating da 'yan Ɗaliban a Qatar, suna negotiating. Saboda haka yau in gwamnanmu ya taso yana so ya negotiating, sai a zo a ce gashi yana negotiating da sai a ɓata mai suna a siyasance. Kuma in ya zo neman visa, ga mutanenmu Allah ya yi su da son shiga Ingila da Amerika, ya yi su. Saboda haka za a ɓata maka suna because he is negotiating with terrorists, ka a bashi visa. To kada ya ɓata sunan shi. Yaya za a yi ana tuhuman Amerika, ana tuhuman Faransa, ana tuhuman wa'annan ƙasashe da hannu a wannan terrorism ɗin, sannan su ne kuma za ka je wai ka ce za ka zauna da su su nuna maka hanyoyin da za ka yi maganin shi? Domin gwamnoni sun ɗauka suna sun ba su siffa Allah, suna da kyamarar da za su gani, suna da technology, in suna so za gama da wannan. To an ce kura na maganin me ta yi wa kanta ko? Ya drone ɗinsu da abun nan bai musu magani a Iraq ba, ya bai musu magani a Afghanistan ba. Mutanen da mun je mun same su, suna son su ji, suna son su saurara. To gashi yanzu kuma halin da suka shiga, ga halin da suka shiga, ana so a wargaza su. Saboda ka wannan wa'azi na ina yin shi ne ga mutane masu tafin ayyaki, masu tafi suna amani ba wannan da zai iya yaƙin nan, babu shi, sai dai barna. Domin yaƙi yana hannun Allah. Wallahu ya ayyidu bi nasrihi me man yasha'u ne fa, ba wai mai kuwa ba. Sannan kuma wannan inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mu muna taqwa. Kaduna State da Assembly sun fito suna tuhuman cewa an yi mundahana da me da dukiyar al'umma, zargi suke yi.
Amma abin da yake son ce, cikin shekara 8 ɗin nan da 'yan bandits ke cin zarafin mutane, suna karɓan kuɗinsu miliyoyi miliyoyi, in an tara kuɗin da 'yan bandits suka sace daga wayannan mutane, ba halal ba ne, haramun ne, kuma Allah zai musu hisabi a kan shi. Kawai tambayan shi ne, kuɗin da bandits suka sace da kuɗin yanzu da ake tuhuman gwamnoni suna cinyewa al'umma a yawansu, nawa fi yawa? A ai bandits biyu ne, bandits A da bandits B. Na bandits A ya fi yawa ko na bandits B? Kuma kusan wani abu na senior bandits din, kusan wani abu, yaro zai mutu a asibiti don ba kayan aiki. Kwanan muka rasa ɗaliba. Mota za a yi accident don hanya ba ta da kyau. Umar bin Khattab ya cewa da alfadari zai tuntuɓe a Iraq, za a tambaye shi, sai Allah ya tambaye shi me yasa bai gyara hanya ba. Wani yaro yanzu ya zama ɗan sara suka, ko ya ga waya ya kashe mutum don talauci. Domin wallahi inda yana da arziki, 'ya'yan manyan mutane ana kama su suna satan waya, ashe yana tare da mai talauci, tunda 'ya'yansu ba sa yi. Saboda ka an caka mutum ka aka yi sata, senior bandit ne suka kawo shi. Barnar da suke kawowa na canja ma al'umma, lalata muna mata da yara, da wannan abin da suke yi ya fi wancan tsanani. To wai su ne za su ce a kawo bom a jajjefa ma wa'yancan. Abin da nake nufi, ai Allah bai karɓan aikinsu, bai karɓan addu'a su, bai karɓan anniyar su, bai musu komai. Allah bai ba su nasara domin me? Ba sa tsoron Allah. Ashe muna so mu ci mu samu nasara akan wayancan, mu zama mun fi su tsoron Allah, sai Allah ya ba mu nasara a me? A kansu. Shi yasa muka ɗauki addini muka kai musu. Muka ɗauki addini me? Muka kai musu. Ku ji tsoron Allah. Haza haram wa haza haram, haza haram, ku bari. Domin Allah ya ga aikinmu, ya ji tausayinmu, ya muna maganin. Amma kana nan mashayi, kana nan maƙetaci, kana nan ɓarawo, mugu, maƙin Allah da manzon shi, wai kuma kana so Allah ya taimake ka a kansu. La, dama Allah ya aiko su ne don su azabta ka. Ba za ka taɓa cin nasara kansu ba. Amma ka gyaru, kakka ci dukiyar mutane, kakka yi ƙiyayya da Allah da manzon shi, kakka so faɗa. Tun daga hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma khuyyira bayna shay'ani illa akhadha bi aysarihuma. Duk lokacin da aka ce ga hanya guda biyu, ka ɗauki mafi me. Kuma a wani hadith, Allah bai tun addu'ar da zaka yi ba addu'ar da Allah ya fi so kamar ka roƙi Allah a samu zaman lafiya. Ba addu'ar da Allah ya fi so kamar a samu zaman lafiya. Sannan mutane sun ce sun zo suna so a zauna lafiya, wacce a'a, wai terrorist ne. Dan tura sun ce an kun wai dan me yasa aka mai da su terrorist? Domin jiragen nan da aka siyo a jefa musu. So kun ga suwa suka yi wannan, namu suka cuce mu. Akwai wata magana da na yi wata rana, na je wani wata makaranta, na ce kun ga fa ina tsoron in an yi irin wannan mulkin din sai mun shekara 40 muna fama da shi. Na gaya ma ya ce sai mun shekara 40 muna fama da shi, barnar da aka yi. Saboda haka ina kiran gwamnoni su ji tsoron Allah. Yin wai aka san wani abu, in har al'umma ta bar mutane irin wannan masu yawa suka ɗauki makami suka, to maganan a yaƙe su ma bai taso ba, sai dai a zauna da su kan teburi a yi mai a yi sulhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu a Hudaybiya, ya yi sulhu a Hudaybiya. To balle sun ce suna son sulhu, sun ce suna son sulhu, ai shikenan ma.
Saboda haka sun kai wannan sulhu ne ake su. To akwai wani abu, ka duba yaronka, kana da yaro, kana tarbiyyar shi, yaro ɗan shekara 5, ɗan shekara 6, za ka iya mai tsawa ma, za ka iya kai mai hannu. Amma yaronka ya zo ya shekara 25, za ka kai mai hannu? Eh? Kai kanka ma a gidanka yaronka ka haifa yana jariri ya kai shekara 25, ba za ka kai mai hannu ba. Shine al'umma da ta ɗauki makamai har tana da lieutenant colonel. Wai ka ce a'a, wai zan kashe su. Sannan kuma ka ce za ka kashe su, sannan kuma kana da wanda ya kamata ka kare, ga sunan kusa da su, kuma ba ka iya kare su, saboda ka kashe su, su ma su kashe. Domin kwakwalwar jahili tana cewa kamata dinu tudan, yadda kuka kashe muna 'ya'yanmu maza mu kashe muku 'ya'yanku. Haka kwakwalwarsu take gaya musu, amma kuskure ne. Duk program da muka ɗauko muka fara tura musu malamai suna musu wa'azi suna jin daɗi. Ai kun je ko? Yanzu da mun ci gaba da irin wannan, Allah kaɗai ya san inda me. To aka ce a allambaran suna can, wai su suna fada. Wallahi mulkin nan ko kaman mafalki yake. Tsayin gaya muku ji, kun san mafalki? Haka mulki yake. Kana hawa kujerar mulki ka ɗauka kana mafalki ne, yanzu na za ce tashi, lokacin ka yayi, tashi. Yanzu an shekara 8, me aka tsinana? Suna tsammani masu gaya musu gaskiya maƙiyansu ne. A'a, mai gaya ma gaskiya shine mai son ka. To gashi nan an ƙara mulkin yanzu sai yawma tubula sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir.
Amma malam, ba ka gani don saboda su kila ko burbushin Boko Haram ne, ko kowa ya san waɗannan mutane da rashin imani da rashin su waɗannan da ake ce ma bandit.
Suwa? Eh.
Hukuma kamar tana kallon su a burbushin Boko Haram ne.
To a fara da Boko Haram ɗin. Su Boko Haram ɗin ma mutane ne suka ce ba ma son boko ko? Sai aka samu shugabanninsu a kan kyamara aka halbe, extrajudicial killing. Kuma sun gashi na YouTube suka ce to daga yanzu mu ba za mu yi sulhu da gwamnati ba sai yaƙi, domin mun lura mun kai kanmu sai an ka kashe mu. Ya kamata a kashe mutane extrajudicial killing?
An
Eh?
musu laifi, amma su yadda suke nasu yaƙi kamar ba jihadi ba kamar.
Ai barna suke, wanda ya ce maka boko ba addini ba ne, ai wannan mabarnaci ne, mun sani, amma duk barnar shi kai kuma za ka yi barnar da ta fi tashi. Shi ya ce Boko Haram, wannan haramun ne ya ce Boko Haram, amma kai ka kashe shi fa, kuma ka kashe shi ya fitar da fitinar da har yau muna fama da ita har yau. Ko ba gwamnati kashe su ba? Kyan shi kamar yadda wani shugaban kasa a kai a ba su diya, ku yi hankuri, mun yi kuskure, mun kashe ku, aje makamai, in ba kwa son bokon ku zo mu yi muku makarantanku na gwamnati ba boko a ciki, larabci ne zalla. Ku zo mu yi muku abin da kuke so, amma ban da makami. Ko dole sai ka sa mutum ya yi turanci? To. Kun fahimta? Akwai hanyoyi, ko ajiye ba boko shikenan ku yi abin nan. Sannan wani abu, to ba larabci ba ne, ai akwai arithmetic ɗin a larabci, akwai biology, medicine, engineering, a ɗauko a koya musu. Allah shirya da mu. A ba mana aure ya ɗaga hannu tun da.
Lokacin da ita America kanta yanzu da ba ta supporting.
Da me?
America lokacin da ba take supporting cewa a yaƙi terrorism da sunan musulunci.
Eh.
Lokacin da suke fama da matsalar Red Indians.
Red Indians.
Ai su ma sai da suka karantar da su sannan suka samu zaman lafiya.
A Red Indians abu biyu suka yi. Red Indians sun yi reserve ne, suka ce nan area gaba ɗaya har yau ɗin nan da kake gani reserve gashi nan Red Indians ne kawai. Ta federal government ne, amma Red Indians ku zauna ku yi, har yau suna nan. Sannan wasu an kashe da yawa. Sannan kuma wasu a hankali koyarwa da ilmantarwa da sauransu.
Haka nan Cowboys.
Haka nan Cowboys, ai Cowboys shi ma da karantarwa
Ai da karantarwa suke karatu. Yau babu su.
babu.
America ba ta samun tashin hankali da su. To dan me za ta hana mu karantar da
Shi ne kowa ya sani, duk abin da nake gaya nan kowa ya sani, kuma rubuce yake. Shugaban soja Wanda yake na da ya ce soja na da amfani, kan wani ya ɗauki wani abu soja bai da amfani, yana da amfani. Shi sa malam ya ce mu shiga, ni ɗin na shiga soja, gashi nan general, mun shiga soja, soja na amfani, kuma ku shiga. 'Yan sanda na da amfani, DSS na da amfani, duka wayan abubuwan suna da amfani, amma me kada mu yadda a yi amfani da su akan abin da shari'a bata yadda da shi ba. A zauna lafiya. Shugaban soja ya ce ai maganan yaƙi a irin wannan abin da ke faruwa a arewa 25 ne cikin 100, 25 cikin 100, 75 dukkan shi is non-kinetic. To wa ke fitar da kuɗi ya kashe a non-kinetic ɗin? Wa? Gwamnoni, wani gwamna zai zo ya ce maka ai mun wai ai shi Shegumi bai san mun yi ta sulhun da su, sulhu ya ƙi. A'a, ba kai sulhu da su ba. Don me? Yar Aduwa na san ya yi sulhu da 'yan sunkurin Naija me, domin na ga abin da ya musu. Kai da ka ce ka yi sulhu da su, me ka yi musu kamar yadda aka yi wa 'yan Niger Delta? Ba ka yi ba, kawai jarida aka zo aka ɗan baka bindiga ka riƙe, ai ba ka yi sulhu da su ba. Kuma makaho in ka ƙwace mai sanda sai ka bashi mai, sai ka bashi wata. Ba ba. Kai ba ma bandits da ke daji ba, mutanen da ke garinku an ɗauko muna makarantun wayannan ƙasashe, ya ajujuwan suke? Me suka yi wa mutanen kama wanda ba bandits ba? Ina ruwan shan su, ina kayan asibitin su, ina taimakon da kuka musu wanda ma ba bandit ba? Sannan ma wanda aka kashe yau tsohon mata ka zo mana da ita daga Kankara, ta zo tsohuwar mata an kashe mijinta, bandit sun kashe mijinta da yaranta, ta zo nan gari ta rasa inda za ta sa kanta. Wannan bai kamata FEMA da menene su taimake ta ba? To a'a, babu, sai dai mu tattara nan a ji a taimaka musu. Wanda ma ka cuta ba kwa taimakawa. Sai kawai gwamna ka zo ka ce min na yi sulhu da su. Wanda sulhu kai? Ya kamata gwamnati ne federal ta zo ta yi comprehensive holistic amnesty, a kira dukansu, kuma ba san wani abu ba. In ana so a tara dukansu za a iya tarawa dukansu, a zo a zauna da su, a ce ku aje makamai, ga abin da za muku, ba za a kashe ku ba, ba za a taɓa shanunku ba, za a kare ku, za a yi muku za, za a yi muku za, za su bari. Allah shirya da mu.
Na san malam ya zauna da gwamnan mu na Katsina zuwa da kai kuma ya ba shi shawarwari. To bala'in da muke cikin yanzu malam shi ne ɗan sa kan da ya ɗauka Hausawa ne, malam kuma ba da shawara a haɗa. Sannan extradition da malam ke magana, har cikin masallacin kan je su jawo musu su hange shi.
A kashe shi.
Sakatare na Malumfashi Local Government wannan satin su har cikin masallacin jawo shi.
A kashe. To ina zai je da jinin mutane?
Matsalar shi ne malam, ƙauyuka da yawa su ɗan bandit su hawo sai su hayo haya daga Zamfara su shigo Katsina su yi abin da za su yi. Su wannan 'yan sa kan sai su cikin gari wai ya koma in dai ba a san ka sai a ga kawai a kashe ka. Bala'in ya kai bala'i yanzu duk.
Ai musiba ce ta zo, an ba tsayar da yaƙin na aka yi ba, tsayar da shi za a yi duka, kowa ya tsayar da makamin shi, a tsaya a yi sulhu, kuma za a iya yi. Amma hanyar da wayannan gwamnonin suka ɗauka hanya ce kuskure ce, kuma duk wanda aka kashe irin wannan jinin na wuyansu, jini yana wuyansu, duk wanda aka kashe ba da haƙƙi ba. Ku ba mutane da ba su da training, ku ba su bindiga, wanda bai san bindiga kawai ya ga mutum da tuhuma kawai a kama a kashe. Abin da ya haifar muna da Boko Haram, kuma gashi yanzu muna fama da bandit, sannan kuma za a zo a kawo mana wani bala'i cikin ƙasa. Saboda haka muna yi wannan magana ne da gwamnoni su ji tsoron Allah, su taimaka. Na ji federal government ta karkatu tana so a yi wannan sulhu, na ji. Kuma sai wayanda ake tsammanin za su ba da haɗin kai su gwamnonin, sai kuma suka bijire. Saboda haka su ba da haɗin kai da federal government, a samu a zauna a yi maganin wannan magani gaba ɗaya. Domin kuma wani abu, ku ɗan hankuri, ina magana da 'yan siyasanmu, su tabbata kafin wannan mulkin ya kai 27 ba abin da za ku yi mana kamar abin nan da President Umaru Musa Yar'adua ya fara na yaye yashin Niger Delta, a kawo port zuwa Lokoja. Eh? Zuwa Lokoja. Yadda jirgin ƙasa zai shigo, jirgin ruwa zai shigo har zuwa Lokoja ya ajiye kaya. Akwai dalili da nake gaya muku. Su tsaya akan a yi wannan. Domin duk ƙasar da ta tsage, kuma akwai alamu da maganganu da ishara da hadarin, an hango hadari. In kaga hadari ai kana tsammanin za a yi mai. To hadarin yana kusantan cewa mutane sun gaji da irin wannan mulke-mulken da ake wa mutane, kowa yana so ya samu gashin kanshi. To mun in Najeriya ta tsage, ya zama mun zama landlocked, ba ma da wurin da za mu samu albarkar da ke cikin teku, to za mu wahala. So abin da ya bata, kamar yanzu da aka kashe kuɗi aka yi wani hanya daga ina ne zuwa Kalaba, ko? Duka 'yan siyasa musu tsaya, dole a yi wannan dredging river, a yi canal. Ba kuma Najeriya aka fara ba, akwai shi a America, akwai shi a ƙasashe da yawa suna yi. Don mu samu mai wurin da za mu iya shigo da kaya kai tsaye ta hanyar teku. Yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Na biyu kuma shine zaman lafiya. Su yadda tun da federal government ta yi yunkuri tana son a zauna lafiya, gwamnonin nan don Allah su ba da haɗin kai a yi sulhun nan. Domin me? In wani abu ya faru ya samu Najeriya, kowa ya samu gashin kanshi. To mu in an ba mu gashin kanmu, alhali matsalan nan ta tsaro tsakaninmu muna kashe juna, to maƙiyanmu sun samu yadda za su gama da mu, sai su samu wani ɓangare suna mai taimaka mishi. Shi kenan kun halaka kanku. Ashe tun da ana ƙoƙarin yin wannan, ku ba da haɗin kai a samu zaman lafiya. Sannan kuma wannan zaman lafiyan ba kawai tsakanin makiyaya da manoma ba, a'a, har da duka addinai, mutanen Plateau, mutanen Benue, mutanen wannan, duk a zo a zauna da su a samu zaman lafiya, kada wani ya shiga haƙƙin wani. Yana da muhimmanci, domin an raba ƙasa ɗin ba yadda za mu yi. Akwai mutanenmu a cikinsu, akwai mutanensu a cikinmu. Saboda haka a yi yadda za a samu zaman lafiya, kowa a tsare mishi haƙƙin shi da ba za ci kowa ba. To in mun samu wayannan abubuwa guda biyu, to insha Allahu, to ma koma menene ya faru, insha Allahu Allah za mu tsira daga musibin wannan ƙarshen zamani. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.